Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Sarayya Gwaram. Yana isa gida ya tarar da Hajiyar Bici cikin shirin fita unguwa, ya zauna ya gaishe ta, ta amsa da murmushin da ya jima bai ga ta yi masa irinsa ba. Ya mutsutsuke kunya ya ce, "Hajiya, kiwa yarki magana, tana nema na da jidali. Ta faɗa wa baban Na'ibawa wai ba yanzu za ta tare ba, saboda Allah wani irin shiri za ta yi, tunda tana jin maganar ki, ki mata magana, wannan ai tsokanar shari'a ne. An ɗaura aure mace ta ci gaba da zama a gidansu?" Hajiya ta ɗaure fuska sosai ta zuba masa ido na tsawon lokaci, shi kuma ya sunkuyar da kansa ƙasa, ba dan ya yarda ya yi laifin da take masa kallon tuhuma a kansa ba. Ta nisa ta nuna kanta ta ce, "Ni ka zo kana faɗa wannan maganar? Shi baban naku kana jin nauyinsa ko kana ganin mutuncinsa, shi yasa ka kasa cewa komai a gabansa. Sai ni da ka raina shine zaka zo ka yi wa rashin ta ido ko?" Ya kuwa maze ya ce, "To ni wai yaya zan yi ne? Ni wallahi ki yi magana, bana so a kai ni bango, bana son na fusata, don kuwa komai na iya faruwa." Mamaki ne ya kama ta, ko da yake a halittar maza ne idan suna son abu idan sa rufewa yake yi, ta yadda za su iya murje kunya su yi abin da za a ɗauki shekaru ana jin nauyin abin da suka yi ɗin. Ta rasa inda za ta sa ranta don kunya, domin kuwa ta gama gane tsananin zaƙuwar da ya yi domin ya keɓe da matarsa. Amma sai ta ce, "To tashi ka fitar min daga gida, ai dai ka ga fita zan yi ko? Kwanciya zan yi na huta, ki je ki dawo, ina nan. Bana jin daɗi ne da na kai ki, ko kuma ki zauna na kira Abbas ya kai ki." Ta ce, "Wallahi ba za ka kwanta min a gado ba. Ko kunya kai baka ji? Ko Jawad idan yana kwance wata rana takura nake yi, balantana kuma kai. Baka tashi zuwa min sai ka yi wa yarinyar arziki rashin kyautatawa dan kawai ka sa na ga bekenta. To ni kam har yau bana ganin laifin sa a wallahi, sai nauyin ta ma da nake ji." Yayi mata shiru ya ɗauki ledar zogalansa ya fice, tunda ta riga da ta rantse ba zai kwanta ba. Ya fita yana faɗin, "Na tafi Hajiya, Sa'a ta riƙe ki gamgam, ta tattare komai a gurin ki, ai shikenan. Ni ma bari na je na haɗa kai da Farida baiwar Allah. Ko me zaka faɗa ka faɗa, ni dai bana ganin laifin Farida domin bata yi min komai na laifi ba. Ni ma kuma na san bata kuka da ni, sai dai kuma ko kai wallahi baka fi min Sa'adatu ba." Ya fita yana cewa, "Ai shikenan, sai ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, ta nema ta samu, fitinanniyar yarinya kawai." Su Sa'ada kuwa sai da aka yi salar la'asar sannan suka buɗe kayayyakin da MK ya jido mata, wanda kayan shayi da sabulan wanka ya haɗo mata seti har su mayuka iri-iri, sai kayan ciye-ciye da na gwangwani kala-kala, tamkar za ta buɗe kanti. Indomi da kwai su ma ga su nan barjik. Inna ta yi ga lalata ce, "Ban gane wannan siyayyar ba, kuna nufin haka za ku zauna ba za ki tare ba? Dan na ga wannan kayayyakin yana nuna cewa ba yanzu za ki tare ba." "Eh inna, ni na ce ba yanzu ba, domin ai ban shirya komai ba." Ta numfasa ta ce, "Kika yanke hukunci babu shawara ta ko ta yayarki saboda kawai kin zama uwar kanki? To ki sani ba dabara kika yi ba, tunda an riga an ɗaura aure, ai babu abin da shari'a bata bashi dama ba. Bijirewar umarninsa kuwa ai kin san yana nufin tsinuwar mala'iku ne a kanki. Haka kawai sai kin jawo kanki ya gama zumuɗinki a titi. Ke dai wallahi na ga lokacin da zaki aiki da lura." Kunya ce ta kama Sa'ada, amma ta waske ta ce, "To yanzu inna sai a sake kai ni ba kayan ɗaki alhalin yanzu ina da kishiya?" Ta faɗa a shagwabe. Da ke innar mace ce, nan da nan ta yarda da ra'ayin Sa'adatu, bai kamata ta je babu kayan ɗaki ba alhali tana da kishiya ɗiyar masu ƙumbar sosa. Ta nisa ta ce, "Bar bafanku ya zo sai a siyar da ɗaya filin da ya rage miki, sai ki haɗa da albashinki na watan nan tunda ya raba tsakiya, sai ki yi abin da ya sawwaka a yi tariyar nan cikin girma da arziki." Ta turo baki gaba ta ce, "In ki bari dai nan da wata 3, kin san ai na ce na bar wa Baffa kyautar filin, yanzu kuwa ai ba zan koma na ce masa na fasa ba. To kayan baffanki ai naku ne, ina jiya miki tsiyar namiji iya. Mutarin nan fa na riga da na gane shi, ba shi da kunya ko kaɗan. Ba abu ne mai wahala ba a gidan nan ma yayi abin da ya ga dama tunda baffanku ya ɗaukake shi ba kaɗan ba." Kwanakin mako da zuwan MK wurin Sa'a har yau bai sake zuwa ba, bai kuma yi mata waya ba. Abin da yake ta cin ranta kenan ya sake tunzuro ta, idan bata tare ba ai dai tana da haƙƙin ya duba lafiyarta ko? Wato ya kawo mata kayan abinci saboda ita ci kawai ta sani da kwalliya. Ana cikin haka wata waƙiyar ta kunno kai a jihar Sokoto, inda aka samu matasa sun kasa haƙurin hukuma ta ɗauki doka saboda an taɓo wa musulmi inda ba sa iya yin haƙuri matuƙar aka taɓa wannan matsayin. Dukkan hankalin musulmai a tashe yake, an zuba ido, an kasa kunne domin a ga irin hukuncin da za a yi wa waɗannan matasa. Ƙungiyoyin musulmai kashi daban-daban sai kiraye-kiraye suke yi akan a kai wa matasan nan ɗauki. Ƙungiyar lauyoyin musulmai reshen jihar Kano ta ba waɗannan matasa lauyoyin da za su je su halarci zaman kotun.
Domin su ba su kariya. Cikin waɗanda aka tura kuma har da Sa'adatu. Baffa da Inna sai murna suke yi, yau ga 'yarsu za ta je kare martabar ma'aiki. Irin wannan iya bai musu daɗi ba kamar irin wannan lokaci ba. Da murna Baffa ya ce, yaushe za ku tafi? Jibi za mu tafi don mu samu zaman kotun, tun da gata da sassafe za a fara shari'ar. Ya ce, to ki kira mijinki ki sanar da shi, tun da dai ba za ki yi tafiyar bai sani ba. Ta amsa da to, ba don taso ba. Tun yamma take kiransa yana gani amma yayi baris bai ɗauka ba sai bayan magariba, wanda hakan ne ya sake fusata Sa'adatu. Ya ɗauka amma ta yi shiru. Sanin da yayi ɗabi'ar ta ce ba za ta fara yi masa magana a waya ba. Sai ya ce, ina jinki, na ga kiran ki rututu, kin gama min shirin ne na zo na ɗauke ki? Bakin ciki ne ya tokare mata wuya, wato shi a haka ya bar ta ma. Ta daure ta ce, dama Sokoto zani. Sokoto zaki je? Eh, ta amsa a taƙaice. To ba za ki je ba. Daga haka ya kashe wayar ya barta da wayar a kunne. Bakin cikin da ya tarnike ta ba a magana. Hawaye ne ya ƙwace mata. A haka Baffa ya shigo ya same ta, ta faɗa masa abin da MK ya ce. Bai ce komai ba, ya fita waje, ya kira MK a waya ya ce, lallai ka zo ina neman ka. Mintuna kaɗan ya iso tun da dama yana cikin shagonsa. Ko gama gaisawa ba su yi ba, Baffa ya ce, iya ta ce wai ka ce ba za ta je Sokoto ba. Ya sauƙaƙa fuska ya ce, eh, haka na faɗa mata Baffa. Ai kuwa Baffa ya ɗauki salati yana faɗin, lallai kuwa ka bani mamaki. Ana tsayawa wasu mutane a gaban shari'a balle kuma a taɓa janibin ma'aiki, ai kuwa shine mafi tsayawa a kare daraja. Da wata irin murya mai nuna mutum na wurin da zai yi shagwaba ya ce, Baffa, sanar mun fa kawai ta yi, ba wai izini ta nema ba. A wannan karon ko kaɗan Baffa bai karɓi uzurin MK ba, kawai umarni ya bashi akan lallai ya barta ta je ta wakilce su wurin bawa ma'aiki kariya ne. Ya ce shikenan Baffa, za ta je, amma ban yarda ta yi tafiyar nan cikin ƙungiya ba, ta jira zan zo na kai ta, idan sun kammala kuma zan dawo da ita. Ya ce yauwa, Ubangiji ya yi maka albarka, ya kore shaidanin da suke tunzura ku suka ƙi su bar ku ku gane kun girma. MK yana dariya ya ce, ita ce ai yar burutsa. Baffa ya taya shi dariya sosai ya ce, kai kuma baka iya rarrashin ta ba. Ya ce Baffa kenan, wallahi ba za ka gane ba. A lokacin da Baffa yake bayanin MK zai kai ta, inna hankalinta bai kwanta ba gaba ɗaya, amma babu yanda za a yi ta hana ta zuwa wannan shari'ar, domin ba ƙaramin daraja ba ne a ce ka samu damar bawa annabinka kariya. Sannan kuma mijinta ne da shari'a ta bashi damar ya tafi da ita duk inda yake so. Yayin da Sa'ada ta ji takaicin wulakancin da MK yake mata, wai za ta bi shi su je, amma ko shine kuda wurin naci sai dai ya kalle ta kawai, ba zai yiwu ya share ta sati guda ba, sannan yanzu ya ce wai tare za su tafi. Haka ce ta kasance lafiya lau suka isa Sokoto. A hotel ya kama musu ɗaki, ya dinga tuno moments ɗinsa a tafiyar da suka yi Abuja. A wancan lokacin ba ƙaramin hutawa da soyayya suka sha ba, amma wannan karan ta yi kicin kicin da fuska, ko kallon sa ma ba ta yi. Haka suka kwana, da wuri suka nufi kotun, ta shige cikin tawagar lauyoyi, shi kuma ya zauna a sahun masu kallo, duk kuwa da an tsaurara matakan tsaro ƙwarai da gaske. Da azahar suka bar kotun saboda yadda aka ɗaga shari'ar zuwa watanni 2 masu zuwa. A hanyarsa ta komawa ya ce, ba wanda zaki kai wa ziyara a Sokoto? Fuska a ɗaure ta ce, idan ina da su kai ni zaka yi ne? Da sauri ya ce, eh mana ranki ya daɗe, to menene aiki na idan ba na direban ki ba? Ta tura baki ta ce, Humaira Siraj da muka yi FGC a nan take aure, sai dai ba ni da contact ɗinta. Amma bari na kira uwar ɗaki na, idan tana nan sai ta yi min kwatance mu je mu gaishe ta. Da kulawa ya ce, wace ce kuma uwar ɗakin ki? Da murmushi ta ce, uwar marubuta da makaranta da kuma marubuta masu tasowa, umman Mahajiya Saliha AA Zaria. Dariya sosai MK ya saka tare da cewa, daɗi na da ke riƙe alƙawari. Na tuno son da kike karanta min littafin Yarda da Kaddara, kina faɗin yadda Abba Lawal yake yi wa Asma'u zan dinga yi miki. Dole kan mu je nema in gaishe ta, domin littafanta ne ya sa na samu tagomashi a gurin Sa'adana. Ta yi masa shiru, ta fiddo waya, bugun farko Umma ta ɗauka tare da cewa, maraba da ɗiyata Sa'adatu. Sosai Sa'a take jin daɗin karamci da mutunta ɗan adam da Umman Sokoto take yi wa masoya littafanta, ko mun ƙarancin shekarun mutum kuwa. Cikin farin ciki Sa'a ta ce, gani a Sokoto, kuma akan hanyar zuwa gidanki don gaisuwar girma. Daɗi ne ya kama haziƙar marubuciyar ta ce, na gode miki Sa'ada, Ubangiji ya kawo ku lafiya. Haka kuwa MK ya tsaya ya tambayi adireshin da ta turo musu, babu wahala suka isa. Murnar da Hajiya Saliha ta yi ba 'yar kaɗan ba ce. A lokacin Sa'ada MK suka gane ashe alherinta da suke ji a waya ba komai ba ne, sai ka ganta a zahiri zaka san ita ɗin umman alkhairi ce.
Ta dinga yi musu nasiha da jan kunne akan haƙuri da kuma gwaggwaɓar ladan da mai yinsa yake rabauta da shi. Da za su tafi ta bawa Sa'ada abu a leda wanda bata san ko menene ba. Ita kanta Sa'adan da aka bata bata kula da sanda ta riko hannunta ta saka mata ba saboda tsananin yadda Umma ta iya karrama ɗan adam. Suka tafi cikin jin daɗi, kusan saboda nasihar da Umma ta yi wa Sa'ada yasa ta biye wa MK a hanya suka yi ta hirar arziki. Suna ta yi wa Hajiya Saliha addu'ar samun lafiya da nisan kwana mai albarka, haɗi da yi wa iyalanta addu'ar shiriya da tsari daga dukkan abin ƙi. Yace ina kuma sai gidan ƙawar Anti Sumayya, Anti Zulaihatu Umar, da kuma ƙawata Hawwa Umar matan Nasir. Shikenan ya ce an gama hajiyata. Haka yayi ta kewaye da ita tana samun karamci daga wurin mutanen Sokoto da ba su san komai ba sai alkhairi. Sai magariba sannan suka isa hotel ɗinsu. Ya dawo daga sallar isha'i ya dinga yi mata lallashi kala-kala, amma ta yi ƙememe ta ƙi ko kula shi, ballantana ta bashi haɗin kai. Ashe duk nasihar Umma ta bayan kunnen ki ta bi, duk yanda na gama yawo da ke a gari dan ki yi min yanda nake so, sakayyar da zaki yi min kenan. Wallahi cikina ne yake ciwo, mara ta a daure take. Ki yi wa Allah ki bani dama, bana son na yi miki dole, please my sa'a. Ko motsi ta ki balle ta tanka. Ya gaji ya kwanta a gefenta yana murƙususu. Can kamar awa ɗaya ya kasa haƙuri ya janyo ta. Firgigit ta tashi ta fusge, ya kalle ta ya gano har yanzu rarrashi baya tasiri a kanta. Don haka ya ce shikenan, ko me zai faru a yau kam sai dai ya faru, amma ba zai ƙyale ba. Nan ya fara kici-kici da ita. Duk ƙoƙarin Sa'ada ta kasa kwantar da kanta a hannun MK domin gaba ɗaya a rikice yake. Ba zato ta ji ya riƙe ta gamgam yanda ba za ta iya motsawa ba. MK dai bai ƙyale ta ba sai da ya cimma burinsa. Ƙarshe dukkaninsu kuka suke yi. Ita na Sa'a mai sauti ne, shi kuma nasa hawaye ne zalla na tsananin farin ciki. Ya yana roƙon Ubangiji ya sake nuna masa wannan lokacin da zai zauna da Sa'a matsayin miji da mata. Gefe kuma takaicinta ne yake kama shi na yanda ta wulaƙanta shi tamkar bata san shi ba. Duk irin roƙonta da yayi, yayi shiru yana jin kukan da take yi tamkar wadda ba aure suka yi ba. Bakin ciki nake nukurkusar ta, musamman idan ta hararo haka fa suke da Farida. Ta kasa daina kukanta. Shi kuma MK wani zazzaɓi ne ya kama shi babu zato babu tsammani. Tun yana daurewa har haƙoransa suka fara kaɗawa, jikinsa ya dinga ɓari. A farko share shi ta yi, sai da ta ga tabbas jikin ne ta sa hannunta ta ji zafi sosai, ga hawaye sai zubo masa suke yi. Ta yunƙura ta laluba akwatinta ta ɗauko rigar baccinta ta saka. Ta ɗebo ruwa tare da ƙaramin towel ɗinta ta dinga goga masa a jiki. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, bata san har yanzu haka san MK yake da ƙarfi a zuciyarta ba, sai da ta ga yana zazzaɓin nan saboda gaba ɗaya jijjiga yake yi. Damuwarta ta kai ƙololuwa, ta dinga jin ina ma ita take wannan ciwon shi kuma yana jinyarta. Ta ɗauko paracetamol ta bashi da ƙyar, tana hawaye tana tofa masa addu'a. MK bai samu sassauci ba sai wajen ƙarfe 2 na dare, sannan barci ya awon gaba da shi. Sai da ya barcin sannan ita ma ta kwanta a kusa da shi, hannunta riƙe da nasa. Kiran farko akan kunnensa ya tashi baya jin ciwon komai sai kasala. Ya jima yana zaune yana kallon yadda take barci tana sauke numfashi a hankali. Gashinta da ya shara duk ya hargitse. Wulakancin da ta yi masa na rashin yarda da shi a farko ya yi matuƙar tayar masa da hankali. Zuciyarsa tana gasgata sansa ne da gaske ba ta yi a yanzu, amma damuwar da ya gani a fuskarta a lokacin da ba shi da lafiya ya fahimci sansa take yi da dukkan zuciyarta. Kishi ne kawai babban matsalarta, idan ba a yi taka tsantsan ba zai sake ruguza musu rayuwar aurensa a karo na biyu. Ya ƙudiri aniyar yi mata addu'ar samun sassauci akan kishinsa da take yi, wanda ya wuce ka'idar shari'a da mizanin hankali, tunda ko a karan kanta ba za ta ji daɗin rayuwarta ba. Da ƙyar ya sauka ya shiga ban ɗaki ya yi wanka ya ɗauro alwala, sannan ya yi nafila, sannan ya tashe ta ya fice zuwa masallaci. Ya dawo ya tarar da ita a zaune akan sallaya da hijab a jikinta. Ya cire jallabiyar jikinsa yake shingiɗa a bakin gado, tana daga zaune a inda take tace ina kwana, ya jikin naka? A hankali ya amsa da cewa lafiya lau alhamdulillah. Daga nan kowa ya yi shiru sai tunanin zuci suke yi. Tsawon lokaci kafin ta ji yayi gyaran murya ya ce yau nake son mu tafi, amma jikina babu ƙwari, ba zan iya tuƙin nan ba. A hankali ta ce Ubangiji ya baka lafiya, sai mu jira zuwa gobe mu gani ko. Shiru yayi yana kallon ta, yana jin santa da tausayinta suna neman kassara shi. A hankali ya ce sanyi nake ji. Da sauri ta miƙe ta fara ƙoƙarin ware bargo don ta rufa masa. Ya kalle ta ya ce ba shi ba, zuciyarta ce ta buga. Ta sani tun fil azal idan yana zazzaɓi Sai dai ta matsa kusa da shi ta manne a jikinsa, domin jikinta shine maganin sanyin da zazzaɓin. Ta yi sororo, bata san me yasa a duk lokacin da ya nemi taɓa ta ba sai ta ji wani irin ɓacin rai ya taso mata. Tsayuwar da ta yi ya sa shi fahimtar abin da yake son ta yi masa ne, ya sake sanyaya jikinta. Ya waske kamar bai gane halin da take ciki ba, ya sake cewa, "Dan Allah." A sanyaye ta isa gare shi ta kwanta, ya yi mata wata irin runguma mai tsananin gaske. Suka dinga sakin ajiyar zuciya, ya dinga raɗa mata maganganu a kunne, amma Sa'a ta kasa yin komai saboda rashin sukunin zuciya. Tana jin yadda ya gyara kwanciyarsa. Akan dole ta ƙyale shi domin gani ta ya zama tamkar wani sabon jariri. Jikinta gaba ɗaya ne yake amsawa, sai tsuma take yi. Shi kuma rashin ƙarfin jikinsa ya yi masa cikas, da sai ya sake aiwatar da ƙudurinsa. A hakan da suke barci ya yi awon gaba da su. Ƙarfe 9:18 na safe daidai Sa'a ta buɗe idanuwanta. Har lokacin kuma MK barcinsa yake yi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Fuskarsa na manne da ƙirjinta, sai ka rantse baya samun iskar zuƙar numfashi. A hankali ta zare jikinta ta mayar masa da filo gurbinta kamar yadda take yi masa a baya. Bata tsaya ko ina ba sai ban ɗaki. Kai tsaye ruwa mai zafi ta haɗa ta yi wanka sosai ta fito. Ta shirya cikin matsakaicin kwalliya. Ta zauna a kan stool, ta kasa ɗaura ɗan kwali saboda take jin tsananin yunwa. Ba ta son tashin sa, gashi kuma ji take yi tamkar ta ci babu saboda tsananin yadda cikinta yake yi mata karta. Ta ɗauko hijabinta ta saka, ta ɗauko jakarta, ta nufi ƙofa da nufin fita ta nemi abinci. Ta buɗe ƙofar kenan ya tashi da azama ya ce, "Ina zaki?" Ta dawo da sauri ta ce, "Yunwa nake ji tamkar an min yasa a cikina." Ɓata rai yayi sosai ya ce, "Shine dalilin da zaki ɗauki hijabi ki fita babu izini? Alhalin kina kallo na, wai ke wani irin raini kike min ne? Ke ce zaki fita siyan abinci? Karatun naki abin da ya koya miki kenan?" Shiru ta yi ta kasa cewa komai, idan ta ya ciko da ƙwalla. Ya ja tsaki ya miƙe ya shiga ban ɗaki. Bai wani jima ba ya fito, amma ita sai ta ga kamar ya kusan yin awa guda. Jallabiya ya zira ya ɗauko wallet ɗinsa ya fice. Mintuna kamar 5 ya dawo ɗauke da ledoji a hannunsa. Ya tarar da ita tana kan stool ɗin miro tana faman goge hawaye da tishu. Ajiye ledar yayi a gabanta ya ce, "Gashi nan, sako ki ci." Ta yi tamkar bata ji shi ba, shi kuma ya shige ban ɗaki ya fara wanka. Amma da yake yunwa ba kanwar uwa bace, sai ta sako ta hau duba ledar. Leda ɗaya dankalin Turawa ne da kwai, ɗayar kuma doya ce da aka soya ta cikin kwai, sai kuma leda mai ɗauke da ɗaurin kunu guda biyu na gyaɗa da na tsamiya. Doyar ta hauci a yunwace, kafin ya fito ta cinye tas, sai ragowar kunun tsamiya a hannunta da take shirin zuƙe shi. Sai da ya shirya sannan ya zauna yana cewa, "Yanzu duka doyar nan kin cinye ke kaɗai, yaushe kika zama mai cin abinci haka?" Takaici ne yasa ta ci gaba da matso ƙwalla tana gogewa. Shi kuma ya hau cin abincinsa hankali kwance, yana jin wani irin shauƙi. Bai san me yasa iskancinsa ake tafiya da shi ba. Ya lura yanzu ba ta da burin kayayyakin ƙawa, ba ta harkar ƙawaye. Cikin ɗabi'unta masu muni kaifin harshe ne kawai ya rage mata, shi ma kuma dole ne ta rage in dai tana gabansa. Amma sakalci sai ya ga tamkar tana girma yana sake bin jikinta ne. Ya tabbatar har kukanta yana jerin abubuwan da yake kewarsu. Sai da ya kammala ya dube ta ya ce, "Ke kam kin ji kunya wallahi, ai bai kamata ki ci sana a gaba kina mun kukan shagwaba ba. Tunda dai jiya babu irin roƙon da ban miki ba akan ki taimake ni ki yi min abin da zan samu nutsuwa, amma kika shafa wa idon ki toka. Sai dai kuma na nuna miki ba zan iya zuba ido kina min iya shege ba. Da a ce kin ji rarrashin da na yi miki, da kin ga yadda zan tarairaye ki da lallashe ki. Amma yanzu ko me zaki, babu ruwana da ke, bare na san kina sakalcin banza." Da rawar murya irin tana gab da fashewa da kuka ta ce, "Kin yarda da na yi da kai ya isa ka gane son ka ne bana yi. Haka ƙarfin da ka gwada mini da har yanzu nake jin ciwo inda ka bubbuga min gwiwar hannunka ya alamta min cewa kai ma sha'awa ce kawai amma ba so ba. Eh, bana son ki," ya bata amsa a taƙaice. Bakin ciki ne ya turnike ta ce, "Allah ya kawo zazzaɓi an jima zaka gane lallai ni ma bana son ka." Ya make kafaɗa ya ce, "Amin. Ai ciwo na kan kowa, nawa yayi kyau ai, ke ma kuma naki na tafi, domin ciwo ai ba a fatan sa. Idan yau kai ne, gobe ga waninka. Idan Ubangiji ya juya abin ya dawo kanki, a lokacin ne zaki gane tsiyarki kaɗan ce." Ya miƙe yana cewa, "To ni kam dama kwanaki 3 iyalina ta san zan yi. Yau kam ko hayar direban da zai tuƙa ni zuwa Kano zan yi, bare kuma ina fatan Ubangiji ya bani ikon tuƙa kaina, dan bana cikin mutane masu yi wa masoyansu ƙarya ko butulci ko danne musu haƙƙinsu." Zuciyarta ce ta buga da tsananin gaske, ta san shagube ya yi mata, sannan kai tsaye yake nuna mata yau gurin Farida zai kwana, domin kwana ukun da ta bashi ya cika. Haka suka dawo Kano babu wani jituwa a tsakaninsu. Ya sauke ta a ƙofar gidansa ya ja motarsa ya yi gaba. Tunda ya ajiye ta yake jin tamkar ya rusa ihu. Shi dai ko za su kwana suna yar tsama ya fi son ya ganta a kusa da shi.
Ko da ba za ta kula shi ba, haka nan shi ma ko ba zai yi mata magana ba, amma dai ya ganta kusa da shi shine samun nutsuwarsa. Ko share ta da yake yi ƙarfin hali ne kawai yake yi da son ƙwatar kansa a hannunta, tunda ya san halin iya shegenta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.